Abin da ya shafi su masu shirya fina-finai, ina ganin akwai wato ƙarancin zurfin tunani da kuma ƙarancin kiyaye ka'ida mace ta zo muku kawai daga sama kusa ta fim. Dan mace ta zo ta yi ikirarin cewa ga daga inda take, ga garin su, za ta shiga shirin fim, bai kamata ku sa ta ba. Sai idan kina so ki gane darajar aure, ki daina kai tunanin ki nesa, fara duba gidanku. Shin katangun gidanku ne suka samar da ke? Ba su suka samar da ke ba. Ko tsakar gidanku ƙasar ce ta bubbugo da ke kika fito, irin yadda shuka take fitowa da ƙasa? Ko walƙiya aka yi daga sama kika faɗo? Dole ke kina da masaniya cewa kina da uwa da uba, su suka samar da ke a wannan duniyar. Shin ta wace hanya suka samar da ke?
Wani kuma ya je Amerika, sai da ya je aka ce ba za a ba shi takarda ba sai ya auri ba Amerika. Ya je nemo ba Amerika, kuma ya aure ta, kuma ya samu takarda, kuma ya sake ta, kuma ya ci gaba da zama. Na ce ɗan Najeriya ke.
Wannan mata da ta yi bidiyon wata mata ce a Zaria wadda jiya ma an je za a kama ta a gidanta.
Na gane.
Suka ɗaura tsohuwa, ta je ta yi bayani akan ita ce babar ita Togen.
Kawo ta waye garanta din shi nake son mu hukunta. Ban ma yau da ita ba ko sau ɗaya.
To ya matarka kai kana har yanzu?
Ai dama. Na?
Kana son matarka har yanzu?
A'a, to kuma ina son mata ta har yanzu.
A abin da muke
Ina son mata zan tsaya. Eh.
Idan ya
Ina son ta mana, bana son ta zan ɓata lokaci. A kanta.
Idan
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu karo na farko za mu yi magana game da batun wata 'yar fim wacce ake zargin ta shiga shirin fina-finai tare da cewa da aurenta. Kamar da rahotannin suka zo bayan bayyanuwar wata tsohuwa wacce ta bayyana tana cewa ‘yarta ce wannan ‘yata ta da ta shiga fim, a taimaka a cire ta, tana da aure. Wannan bidiyon ya trending, kowa ya kalli wannan bidiyon, ko in ce mafi yawan mutane sun kalli wannan bidiyo.
Ni ce Maryam Tuge, maman Hafsa Ismail Tuge. Yarinyar nan bata gaya min ba za ta yi fim, bata gaya ma babanta ba, kuma tana da aure, tana da miji, ta shiga aikin fim. Dan Allah masu shirin fim, dan Allah dan Annabi, ku dakatar da Hafsa aikin fim ɗin ba.
Kamar yadda muka saurari jawaban wannan tsohuwa, tana buƙatar wasu dalilai da za su tabbatar da abin da take da'awa. Hakan ce ta sa mutane suka yi ta lalube-lalube wajen bibiyar abin. Na sami tattaunawar da aka yi da mijin ita mata ɗin game da wannan al'amari da ya faru, cewa bai saki matarsa ba, suna tare, ta nemi saki, wato abin da ake cewa kul'i da Larabci, wanda wannan za mu yi magana a kansa bayan mun saurari zantawar da aka yi da shi. Kuma ya fara biyan ta, ta fara biyan shi kuɗin, bata gama biya ba, ta je ta shiga cikin shirin fina-finai. A taƙaice dai bai sake ta ba. Shi ko kul'i a musulunci ba a kiransa da suna kul'i har sai idan ita wannan mace ta biya sadaki, ta maida masa da sadakinsa, shi kuma mijin ya sake ta. To bai saka ɗin ba, ta je ta shiga cikin shirin fim. Bari in sanya mana wani ɓangare na zantawar da aka yi da su.
Wato mijin matar da kuma wanda ya saka ta a fim ɗin. To amma bari mu fara da wanda ya sa ta a fim ɗin, inda ya musanta kasancewar waccan tsohuwa mahaifiyar matar ce, da wasu bayanai da ya yi waɗanda yake ganin zai iya kare kansa. Daga bisani sai mu sanya zanta da aka yi da mai gidan nata.
Abu na farko dai, wannan ba babar yarinya ba ce, that's the first abu.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka.
A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Na'am.
Ba ta da relationship da yarinyar nan na nesa ko na kusa. Matsala ya faru, wato tana da issue da wasu relative ɗinta, suka je suka samu wata mata ta zauna, wata yarinya ce da suke dan rigima akan saurayi. Da ita yarinya sai ta biya wata mata a Zaria. Wannan mata da ta bidiyon wata mata ce a Zaria wadda ce ma an je za a kama ta a gidanta.
Na gane.
Suka ɗaura tsohuwa ta je ta yi bayani akan ita ce babar ita Togen Hafsat da waye kaza. Ba ta santa ba Hafsat, she has no relationship with, ba ta ma taɓa ganin ta.
Na gane.
Shi ne first. Secondly, maganar aure tana da shi ko ba ta da shi, aure rigima suke da mijinta. An musu kulki a kotu. Akwai balance na kuɗi da bata bayar ba. Which legally bai kamata ta zo ta shiga entertainment business ba sai ta ƙarasa biyan wancan kuɗin.
Idan na fuskanta, kotu ta raba auren kenan.
Ta raba auren, ta ɗaura mata kuɗi da za ta biya mijin.
Kamar nawa ne ta ɗora mata?
Ina jin shi mijin ya ce 500,000 aka ɗaura.
Ok, 500,000.
Exact amount 500,000 ce ta bashi.
Ok, na.
Shi abin da mijin ya faɗi kenan. So it happens sai ta zo ta fara entertainment business, sai wa'annan ƙawayen nata da suka yi faɗa akan saurayin sai suka yi farin back to mijin. Sun san case ɗin dama, sai suke faɗa mishi ya zai bata ta fara fim ba ta biya shi kuɗin kuɗinsa ba. Saboda haka za su tura wa wani irin yara 'yan Kannywood, 'yan jarida, ya sa labarin akan tana da aure.
Na gane.
This is what happened. Irin
Ita yar wannan gari ce?
Ita 'yar Katsina ce.
Ok, yanzu haka tana Katsina ko tana wani waje?
Tana Kano yanzu a zaune, tana gidan wata kaman yar babata haka. Yar babata ce wacce ke zaune a garin nan. So what happened na?
Yar baban nata ne ta gabatar maka da ita koko ita ta gabatar da kanta a gare ka?
Ai already Hafsa ta fara fim before na sata a cikin Amaryar TikTok. Ta yi fim kusan guda huɗu. Akwai Mayafin Sharra a ciki. Akwai dai wasu fina-finan da ni ban san su ba ta fara. So ba wai akan Amaryar TikTok ta fara fim ɗin. That is the first point. Secondly, tana da register. She's a registered artist, ba wai sama ta ka aka sata ba. To mu kuma a matsayin mu na company, idan ka zo da wa'annan registers din. So ni a matsayina na producer da zan yi producing film, in mace ta zo min da wa'annan abubuwan, ya tabbatar min da she's clean, ba ta da wani issue, tun da ƙungiya sun santa kuma har tana da rajistar ƙungiya. So alhakin ƙungiya ne su bincike akan tana da aure ko ba ta da shi, a iyayenta sun yadda ta yi fim ko ba ta yi ba, duk yana cikin form ɗin da take cikawa a matsayin ta na artist.
Na gane, na gane. So ba da
Ka fahimci abin da Wannan shine in boldi, wannan shine labarin abin da ya faru.
Na gane.
Sai dai duk wannan zance da shi wannan mai fim ya zuba, ga kalaman shi mijin matar inda ya tabbatar da cewa matarsa ce, ya kuma kore wasu abubuwa da ya faɗi. Za ku ji yadda aka shirya wannan badakala, aka wannan tufka-tufka. Ku saurari zancen har ƙarshe, daga bisani sai mai sharhi tare da ƙarin bayani akan wannan batu.
Hello?
Yawa.
Hello, kana ji na?
Muna jin ka.
Ni ne Sani Umar Burzo, mijin Hafsa.
Na'am.
Kuma ni yanzu na karanta daraktan cikin Amar Cito da aure na yi ta a
Na'am.
Na ji labarin da ya ba ku cewa ta fara ba da kuɗi, ƙarya yake, ba gaskiya ba.
Ba wai magana ta fara ba da kuɗi ba, abin da yake magana shine shi daraktan ɗin.
Idan mun da ke fara cewa cewar mun yi magana hulki, ni abin da yake fara da sani tana gidana a matsayin matata.
A ina kuke da zama?
A Gwarzo muke zaune.
Nan Kano kenan?
A Gwarzo nan Kano ba, kuma na aure ta a ƙauyen Tugi, ƙauyen Musawa Local Government.
Can Katsina kenan.
Katsina ba, nan ƙauyen Musawa Local Government, kusa da mu ne, ba ni tsakanin mu bai fi kilomita 60 ba.
ko 50 haka. Kuma muna zaune a Gwarzo, tun da ta zo ta fara ɗan take-take na gane tana da ina wannan ta zo unguwa, daga zuwa unguwa nan inda yake cewa tana gidan da wata ƴan uwa babarta. Ta ce ba ta lafiya, za ta je gidan ita ke zuwan ta. Sai ta dawo min da canji na cewar tana tunanin kamar na fuskanci tana ta canja wanda yanayi, tana so ta shiga wani harka ta da ana turo mata kuɗi a gidana ma ta kashe in kana turo kuɗi tana ƙarya shi baban da ya turo mata. Na je na samu mahaifin ta ya ce ba shi ya turo mata kuɗi ba. Saboda haka daga lokacin na gane akwai wani abu, to shi ke nan sai na batta ya ta zo ta tsaya kaina. Ta ce in ba ta in faɗa abin da za ta bani ta sake ta. Sai na ce kamar ya da aka yi ne. Sai na daga nan ce to in ga ki gane wurki ba na 500,000 ki tafi. Ta ce 500,000, na ce eh. Ta ce ita zan yi ana da zai na ce ai abin da kashe ina caji ya kai gina kuma na da baki biya ne. Daga nan sai ta fita, ba na nan na tafi gona na ta fita ba gida ta fara ta tafi. Ban kara neman, ban san inda take ba. Uban da ne mai magana ya ce bai san inda take ba, iyayen ta sun yadda cika ba san inda take ba. Sai ya yi baya ba ko ne abokin mahaifinta a yi wani babarta sai ya kira ta a waya, sai ta gaya mana ya kana ta ya ce mata da ta dawo, sai ta huta da dawo. A ƙarshe kawai na ganta shirin cin ta wannan da kai sai dai ta ƙara. Bayan na ganta shirin da ta ƙara kuma tana neman ta biya na kuɗi kulki ₦50,000 za ta biya. Na ce to ai ba zuwa za ta magana ta biya na shi ma faɗa yake da mun yi magana da su ne. Ya kuma bugu da bana haƙuri shi da kasan da yake magana ya bugo min waya yana neman afuwa bai san tana da aure ba, amma da niyyar in bari ya dawo da ita Allah gida zan ce to shi zai iya sata ita ko iyayenta. Wanda kuma ke magana a
Waye ne ya bugo maka waya?
Shi Ahmad Tifa din. Ya bugo min waya, ya nemi lamba ta, kaga ta bashi lamba. Domin kaga labarin wanda zai nake fata ita ta bashi labarin kuma ita bashi waya ta yake ga mun abubuwan da ke faruwa. Ita ne ita ai ba kuma guda ita ba, iyayenta za a aure hannun ta tun ta ki su ta bar su. To akan me zan zo ku iya damun da ita? Tun mutum da ya ne ta yi aka haife ta don ta raina su ba ta ba. Akwai wayar zan turo ma audiyon ta cewa tana gaya musu ba su isa ba, su ba su isa ma hana ta abin da ta ganin za ta yi nufin ba. Kuma da gani abu a bidiyo tana magana ma ita
Ba take gaya haka?
A'a, wannan ni ina gaya ma ina so zan turo ma bidiyon, zan turo ma audiyon ɗin gani.
Eh, muna da nake magana a kai, wa take gaya wa wannan maganganun ita Hafsa din?
Magana cewa ba ta ba wanda ya ya sa ta canza. Akwai wata ya wata tana take mata faɗa a kan kin nan. Take ba ta dace ba, ta ce sun tana ma. Ba wanda ya hana ta ba shi sun hana ba ba sun sa ta ba abin ta gida ma a ranar ta ce.
Shekarar ku nawa da ita?
Shekarar mu 2 da wata 6. Kuma a shekarar 2 da wata 6 nan ba ta zaman wata 8 cikakke 8 a gidana ba. Haka take ta ƙoƙarin ta fita ta kashe kuɗi ta kashe auren ta girki tun daga abin da sa kanta tana so.
Kuna da haihuwa da ita ne?
Ban ma haihu da ita ba ko sau ɗaya.
To ya matarka kai kana har yanzu? Kana son matarka har yanzu?
A'a, to kamar ina son matata har yanzu.
A abin da muke
Ina son matata zan tsaya. Eh.
Idan
yanzu ina son ta mana, ina son ta zan ɓata lokaci. A kanta.
Idan yanzu ina zuwa, idan ta dawo gidanka ta ce tana so ta ci gaba da zama, shin har yanzu kana son ta, za ka iya zama da ita?
Misali in ta tuba da abin da take ba ce ba, me zai hana zuwa na
Idan na fuskanci kotun ma da aka je da take maganan cewa har an yi maganan 500,000, ba a kai ne ka kai ta ba, ita ne ta kai ka daga baya.
Ita ta kai ni akan tana so ta yi ƙoƙari ta gama tunda zan da auren kada ta ta fito ta ki mataki take ƙoƙarin ta yi wancan hidima ta hikima ta yi wancan abin a kuma Allah tana mata asiri har iyayen da suka sani har na sani har ya zama cewa duniya ma ta sani ba wani kadai ba.
A gane. Da yanzu
Yawa saboda haka wancan magana da yake yi ihu yake da hari shi da yake faɗa labari. Ni na tsammanin cewa ya neme ni da mai fasala cikin shi ni ban da baƙin ba kan bai ba ne shi. Ya bi gaskiya ya faɗa mun gaskiya wanda ya kawo ta waya garanta don shi nake son mu hukunta. Shi kuma na san cewa za a iya rufasa a cuce shi a da sani ba. Amma in ce zai kare ya ba tsaron yake ne ba.
Yaushe rabon da ka ganta kai yanzu?
Yau rabonta da gidana watan ta 7 kenan.
Kuna waya da ita?
Ka gani? A to wai ai bata da waya ta ce wata ba ta abu ko ba ma ni ba mahaifiyarta ba ta ɗauka waya ta bari.
Wannan Wacce aka nuna a bidiyo ita ce mahaifiyar tata da gaske?
In ta kira ta a waya. Ita ce mahaifiyarta, cikakken mahaifiyarta. In mutum kana musu ni kamar ka kawo wajen ta ka ganta ga ga ta. Tana Kaduna unguwar Ma'azu a zaune.
Yanzu take aure. Ubanta kuma na tuke shi ma zan sa in kana son jira da shi zan nemo shi ko in kira shi ya zo in ba ku waya ku magana da shi ka ji shi. Ka ji kuma muryarsa. Ba shi ma ba goyon bayan sa take jin.
To ba damuwa, mun gode sosai. Ka tura mana, in zai yiwu ka tura mana hotonka, ka tura mana kuma.
Hoto na misali a mai wannan kana WhatsApp da wannan?
Eh, za ka iya tura mana ta nan.
Zan tura maka WhatsApp ka gani a wannan gidi shi zan tura maka hoto ne.
To ka tura mana kuma wancan audio da kace za ka tura mana.
Yau zan tura ma shi ma ka ji shi.
To mun
Sai dai zai sa zan tura ba shi wanda ake magana da yake cewa tana saurayi da yake magana wani suna magana saurayi. Na ga labarin da baka kaga cin ana ta kama shi. Ta ce ya ce tana da saurayi suna rigima kan saurayi ne. Mata aure tana saurayi dama.
To ya bai.
Kai ai kaga in mace bace sun zai faɗa da sun da ake kallon shi na ji magana ne. Suna ji maka saurayi da wata to saurayi wanne saurayi mace take mata aure ina saurayi kuma yake kanta ko da ma ka kwartuwa ce.
Kar ka damu. Mun riga mun tattauna da shi sosai duk da ka riga ka yi hirar mu so Za mu san yadda za mu insha Allah.
Na ji ta. Ai na ji kana ƙoƙarin ka tambaye shi na kakkacin ma ina ta maganganu an yi kaza an yi kaza. Shi ya gaya mun mura ta kawo ta ko bai to in ta rijista ina ta rijista. Duka da gidana da buɗin ta da komai da komai ba ta haka biyu. Ban taɓa kuma haka ne kanan ma ba ta zo taɓa zuwa kanan batun da zo gidana. Kuma shekara 2 da ɗan wani abu ba ta taɓa zuwa Kano ba. Sai wannan dalilin guda lafiya da aka ce uwar ta ba ta lafiya. Sai nan kaya da ta kwana 2 ta kwana 5 ba ta lafiya daga nan ta dawo mun da canji.
Ita ita matarka ta nawa ce?
Ba wai Ita matata?
Ita eh.
Ta biyu ce, ta uku ce, amma ɗaya ta rasu, sauran su biyu. Ɗaya kuma mara bai ta, sai ɗaya yanzu ga ta, ce ga ita ce ga sana.
Ta yi karatu ne?
Wace?
Ita wannan ɗin Hafsa ɗin ta yi dogon karatu ne?
Ta yi karatu ne secondary.
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Da farko wannan abu da ya faru ya zama wato dalili mai ƙarfi akan ɓannar da ke cikin fina-finan Hausa. Malaman addini da jimawa suna ta magana akan hatsarin fina-finan Hausa. Na ɗaya dai bai halatta ba, na biyu yana ɓata tarbiyya, amma kuma wasu su suna fitowa suna inkari suna musanta. Wannan matar ɗaya ce daga cikin mata da yawa waɗanda suna gidan miji, domin wannan da kuke gani dama tana da tunanin shiga fim, ba wai daga fitowar ta kawai ta fara tunani ba. Zai wahala ka samu tun tana da gidan mijin ba ta da ra'ayi a zuciyarta na cewa fa tana da sha'awar shiga shirin fina-finai. Matsalar da muka tsinci kanmu tun bayan kunno kan fina-finan Hausa arewacin Najeriya, aka waye gari duk wata budurwa da take ji tana zaton ta isa a kyau, da kowace irin bazawara da take ganin ta kai tana ganin da sauran ƙwarinta, takan yi sha'awar ta shiga fina-finai. Musamman aka ce ga wata budurwa ta yi karatun boko, ƙarshe bata sami miji ba, ko kuma ba ma ta yi ilimin ba, wataƙila ma korariya ce a gidansu saboda ƙarancin tarbiyyarta, za ta fara tunanin ina za ta nema wa kanta mafita, bari ta shiga cikin shirin fina-finai. Haka wata bazawara wacce mijinta ya sake ta, wace hanya za ta bi ta ƙunsa mijinta haushi, bari ta shiga cikin shirin fina-finai. To wannan akwai waɗanda ni da kaina na zanta da wasu daga ciki. To irin waɗannan matsalolin suna nan birjik, Allah kaɗai ne ya san abin da yake faruwa. Iya abin da ka ji shine ya bayyana a gare ka, ko mu ce iya abin da ya bayyana a gare ka shine ka ji. Da magana ta gaskiya, fina-finan Hausa suna da wato ƙwaƙƙwaran rawar gani da suke taka wajen gurɓacewar tarbiyyar 'ya'ya mata har da ma matasa masu tasowa. Da wannan nake ƙara nasiha ga waɗanda suke cewa Allah kashe su a fim, su duba irin wannan ɓannar da ke cikin fim, su nemi maraba da fim, domin ga irin halin da yake jefa mutane. Ko ba iya Najeriya ba, duk duniya, duk inda aka ce ga 'yan fim sai ka samu irin waɗannan matsalolin. Kuma duk inda aka ce ga 'yan fim sai ka samu al'ummar yankin su suna da mummunar fahimta da su, suna fuskantar ƙalubale da challenging da tuhuma ta gurɓata tarbiyya. Kaga kenan yana da kyau mutum yana fim ya iya bakin ƙoƙari a matsayinsa na mai hankali nema wa kansa mafita tun gabanin ya je inda babu damar ya gyara, gurin da babu wani abu sai abin da mutum ya aikata. Allah ya sa mu dace. Amma game da abin da ita ta yi, wato hul'i, hul'i da ɗaɗɗan abu ne a addinin musulunci, yana da hukunci mai zaman kansa. Saki ne shi ma, amma kuma daga ɓangaren macen. Kamar yadda namiji zai saki mace, to mace ita ma za ta yi sha'awar sakin namiji, sai dai addini bai ba ta ƙarfin da kanta ta ce wane na kashe auren mu da kai ba ko na sake ka ba. A'a, sai dai ta bi ta hanyar hul'i. Ta hanyar hul'i ne za ta iya sakin wannan auren. Shi yasa ba a kira shi da talaq ba, aka kira shi da suna al-khula, daga khala'a, idan mutum ya cire abu, kamar mutum ya cire takalmi ko riga ko wani abu makamancin haka. Ita ma ba ta da damar saki, amma tana da damar yin khul'i, ta wato ta kashe wannan aure nata ta hanyar mayar da sadaki ga miji, amma bisa umarninsa ko umarnin alƙali. Ba zai yi ita da kanta kawai ta ce ga sadakin ka nan da haka aure ya mutu ba. Da yawa irin wannan za a je wajen hakimi ko alƙali, ko kuma shi da mijin inda makusanta za a iya yin sulhu, Ya ce zai sake ta amma ta damai da sadakinsa. Idan ta damai da sadakinsa ya karɓa, zai ce to na sake ki, shikenan aure ya mutu, ta maida masa da sadaki. Kamar da ya tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin sahabbai mai suna Thabit ibn Qais ibn Shammas yana tare da matarsa, Allah ya jarrabe shi, ya tashi da kanta, inda ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa inna Thabitan la unkiru alaihi dinan wala khuluqan walakinni akhsha al-kufr. Tace ya Rasulullah, ni fa mijina Thabit ɗabi'unsa ba su zame mun, ba na kin komai game da ban musanta cewa mutumin kirki ba ne, haka ɗabi'unsa masu kyau ne, amma ina jin tsoron kada in butulcewa miji, saboda bana so kada in je bana masa biyayya in je in shiga wuta. Ta jiwa da manzon Allah waɗannan kalamai, sai manzon Allah ce a turidina alaihi hadiqatahu, zaki maida masa gonar da ya baki a matsayin sadaki? Ta ce eh. Sai ta maida masa. Manzon Allah ce talliqaha, sakata. Sai Thabit ya sake ta. To kaka kenan addinin musulunci shine zo da hul'i, ba laifi mace ta baiwa da mutum sadaki shi kuma ya sake ta. To wannan shine abin da ita wannan mata ta yi. To amma kuma ƙarshe sai ta gaggawa har ta fara shiga cikin shirin fim. To a nan gurin ya kamata a buɗe tunani, amfani da ƙwaƙwalwa. Menene dalilin da yasa take neman ya sake ta tun farko? Idan zamantakewar su ce ta yi tsamari, ƙiyayya ta shigo ko ba fahimta, ta nemi saki ita daga ɓangaren ta dan wannan manufar, sai bayan nan shedan ya riƙa ƙawata mata ta shiga fim, to fa zunubin mai sauƙi ne. Amma idan tun tana gidan miji ta fara tunanin shiga shirin fim, sai take tunanin bari ta kashe aure, kuma ta biyo wannan hanyar dan ta shiga shirin fim, wanda zahirin ta ya ishara da hakan, za a iya zargin ta da hakan, domin ba ta gama biyan kuɗin kul'i din ba ta je ta shiga cikin shirin fim, kamar wani abu ne da take zake da shi tuntuni. To a nan gurin in har dan haka ta yi, to alhakinta ya girmama yalin ku akan alhaki. Da haka muke nasiha ga mata da su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk macen da Allah ya rufa mata asiri ya sa ta aure, ta riƙe auren. Ba ta da wani mutunci sama da aurenta. Duk wata rayuwa ta titi da mace za ta yi sha'awa, rayuwa ce ta dabbanci. Mace za ta mai da kanta, ta cire kanta daga daraja ta ya mace, ta dawo da kanta daraja irin ta akuyoyi ne. Mun ɗabi'ar akuya ce bayyana tsiraici da yawo akan titi. Amma mace ta ɗan adam a gida aka santa cikin mutunci, idan za ta fito ta sa hijabi ta suturce kanta, kuma babu inda za ta nufa sai inda ta tambayi mijinta, ta dawo ta shiga ɗakin mijinta. Ko a gaban iyayenki kike, kin haura shekarun balaga, kin balaga, kin haura shekarun yarinta, kin shiga shekarun balaga, misali 17, 18, kin kai 20, to mahaifinki hankalinsa ba kwance kyau. Babu abin da mahaifinki zai kwanta masa da hankali sama da ya ganki a ɗakin mijinki, amma ya ganki a gidanku hankalinsa ba kwance kyau. Saboda in kika ma jima bayan takura masa da zaki riƙa yi, to zaki iya ɗauko masa abin magana. In ma baki ɗauko ba, zaki janyo gunguni, mutane su riƙa surutan da in ya ji ba zai ji daɗi ba. Saboda haka idan mace ta nuna ta kai mace, kawai abin da ya fi kyau shine a kai ta ɗakin mijinta. In ko ba a kai ta ba, za ta ruɓe, za ta lalace a gaban iyayenta. Da haka muke wa mata nasiha da su riƙe aure da mutunci. Idan kina so ki gane darajar aure, ki daina kai tunaninki nesa, fara duba gidanku. Shin katangun gidanku ne suka samar da ke? Ba su suka samar da ke ba. Ko ko tsakar gidanku ƙasar ce ta bubbugo da ke kika fito, irin yadda shuka take fitowa da ƙasa? Ko ko walƙiya aka daga sama kika faɗo? Dole ke kina da masaniya cewa kina da uwa da uba, su suka samar da ke a wannan duniyar. Shin ta wace hanya suka samar da ke? Idan ta hanyar aure suka samar da ke, to kin ga kina alfahari da su, kuma ke ma za ki so ki samar da wasu 'ya'yan ta wannan hanyar. Ba za ki so ki samar da 'ya'ya ta hanyar da ba ta aure ba bayan kin zo ta hanyar aure. Wacce kuma aka jarrabe ta ba ta hanyar auren ta zo ba, ai bai kamata ta bi asali mara kyau ba, sai ta yi ƙoƙari ita kuma ta samar da tata zuriya ta hanyar aure. Ta fi kowa zama mutuniyar kirki, ta yi ta addu'a Allah ka mata miji na gari, ta samar da tata zuriya ta hanyar aure, domin wancan zanubin ba ita ta aikata ba. Saboda haka muke nasiha ga mata a ji tsoron Allah subhanahu wataala. Amma abin da ya shafi su masu shirya fina-finai, ina ganin akwai wato ƙarancin zurfin tunani da kuma ƙarancin kiyaye ka'ida mace ta zo muku kawai daga sama kusa ta fim. Dan mace ta zo ta yi ikirarin cewa ga daga inda take, ga garin su, za ta shiga shirin fim, bai kamata ku sa ta ba sai kun binciki abubuwa kamar haka. Na ɗaya, ina ne garin nasu? Dole ku gano garin da unguwarsu, ku san gidansu. Na biyu, shin da yadda iyayenta ta shiga wannan fina-finai? Idan kun gamsu ma da yadda iyayenta, to me halayenta? Kamata kuma ta screening ku tabbatar ta gari ce, ba ta da wasu miyagun ɗabi'u da za ta shiga ta ƙara muku baƙin jini akan baƙin jini. Wataƙila in kuna haka, da za ku bi irin wannan hanyoyin, da kun rage abubuwan da ake yawan tuhumar ku da su. To Allah ka gyara mana al'umma, kuma tsare mu da zuriyar mu daga fada cikin irin waɗannan miyagun abubuwan. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.